Hadisi na gaba. حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن ابن شهاب الزهري عن السائب بن يزيد عن المطلب بن أبي وداعة السهمي عن حفصة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت نانا حفصة رضي الله عنها الله كرم سيدة tana daga cikin matan ma'aiki sallallahu alaihi zaka tana cikin ummul mu'minin. Mamakka ce ko ka yadda ko baka yadda ba, mamakka ce. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Allah ne ya ce mamarka ce, duk girman ka duk shekarunka mamarka ce. Tunda ta auri ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta zama mamarka. Amma malamai suka ce muna da wata matsala ɗaya da zaka iya tunani idan muka ce matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam iyayenka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah madaukin sarki ya ce ma kana Muhammadun aba ahadun min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Man sallallahu alaihi wasallam bai zanto baban ɗaya daga cikin ku ba, sai dai shi man sallallahu alaihi wasallam cikamakon annabawa ne kuma dan aikin Allah ne. A nan sai Allah ya ce annabi ba baban kowa ba ne, baban ɗaya daga cikin mazajen ku ba ne. Kuma gashi an ce matan manzon Allah iyayenmu ne. To ta yaya matan shi suka zanto iyayenmu, shi kuma Allah ya ce ba babanmu ba ne? Kuma gane karatu? Malamai suka ce qadiyar daban-daban ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah madaukakin sarki ya ce masa manzon Allah ba baban ɗaya daga cikin mazajen ku ba ne, ba a babin haifayya, dan kesin ana danganta Zaid ibn Harisa cewa dan annabi ne, Zaid ibn Muhammad ake cewa. Shine sai Allah ya ce a'a ud'uhum li abaihim wa qasadu inda Allah. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba baban Zaidu bai, tunda Zaidu ai namiji ne. Yace shi ya ce ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum. An ɗayan annabi sallallahu alaihi wasallam maza gaba ɗayan sun rasu kafin ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma zama annabi, in banda Ibrahim da aka haife shi da wajen Nana Mariya. Dan haka annabi sallallahu alaihi wasallam ko da a nan kunan korewar da Allah yayi ba wai ana cewa manzo Allah ba babanka ba ne. A Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam babanka ne, baba na addini. Ko da bai haife ka baba na tsatso ba, to baba ne a ɓangaren addini, babanka ne a addini. Kuma da ubantaka na addini, ubantaka na addini, ka gane manzo Allah a matsayin shi na babanka a ɓangaren addini yana iya fin ƙarfin alaƙa, tana iya fin ƙarfi a wannan gefen akan babayya ta ɓangaren haifayya. Ta yaya? Idan yanzu babanka ya ce kai kaza, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce kar kai, nawa zaka ɗauka? Na manzon Allah. Kaga kinan a nan babantaka ta ɓangaren addini yafi babantaka ta ɓangaren haifuwa. Wa atiullaha wa atiur rasul. Zaka bi babanka idan ya bi manzon Allah. Allah ya sa muna ganewa. Nana Hafsa radiyallahu anha tana daga cikin matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ya ce ga Sayyidina Umar. Yasa yake ce mata Hafsata binti Umar. Ya ce ga Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Shi yasa duk wayannan khalifofi guda huɗu da kake gani khulafa'ur rashidun akwai surkuntaka tsakaninsu da Annabi. Sayyidina Abubakar Siddiq ya ba manzo Allah na Aisha, kaga ya zama sirkinsa. Sayyidina Umar ya ba manzo Allah na Hafsa wanda yanzu muke maganar ta. Sayyidina Usman Annabi ya bashi yara har guda biyu ya haifa, wannan ya aura, wannan ta rasu, wannan ta rasu. Da Zainab abinan da Umm Kulsum da Ruqayya. Sayyidina Ali bin Abi Talib manzo Allah ya bashi na Fatima ya aura. Da haka dukkan surukai ne. Malamai suka ce me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alaka da su, in ma ya ba wannan ya, in ma ya karɓi a hannun wannan? Manzo Allah ya yi haka idan ya ƙara ƙarfin alaka ta addini tsakaninsa da su. Duk mutumin da ya baka ya ko ka bashi ya zama surukinka. An gane? Ya zama surukinka. Da haka akwai wata alaka da take ƙara ƙarfi a tsakaninka da shi. Idan zaka samu wani a nan masallaci kun gaisa, salamu alaikum, lafiya, ina gajiya, ku gaisa. Daga lokacin da ka ɗauki ƙanwa ka bashi, yanzu abin ya zama biyu. Bayan abokinka ne kuna sallah tare, kuma ya zanto sirikinka. Da haka alaƙa sai ta ƙara yin ƙarfi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta ne bayan ta gama iddarta daga Hunais ibn Hudhafa as-Suhami, shine mijinta na fari. Yana daga cikin wanda suka yi hijira a karan farko zuwa ga ƙasar, yana daga cikin abin da suka hijira zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam miƙa wuya da taimakawa addinin Allah. Nana Aisha radiyallahu anha da kanta take cewa a cikin matan manzon Allah babu wadda muke competition da ita irin na Hafsa. Iya competition muke yi saboda mace ce wadda Allah maɗaukin sarki ya mata zunzurutun kyau. Kyau, Dr. Mustapha Jamili a cikin Nisa Haular Rasul da ya kawo tarjamar na Hafsa yake cewa tana daga cikin mata masu kyau wadda idan ana maganan kyau ta kai a ce mace mai kyau. Kaga na Aisha radiyallahu anha ita ma tana daga cikin mata masu kyau. Kawai bambanci shine ita na Hafsa ta taɓa yin aure, sannan Annabi ya aure ta. Ita kuma na Aisha radiyallahu anha Annabi ne ya fara aurenta a matsayinta na budurwa. To amma duk da haka da yake Allah masarki ya sa jikinta na da kyau sannan kyakkyawa ce, tace ba wadda muke competition da ita irin na Hafsa radiyallahu anha. Wasu malamai suka ce an haife ta ne kafin a ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabta da shekara 5. An gane? An haife ta ne gaba ɗaya ma a duniya kafin a ba manzon sallallahu alaihi wasallam annabta da shekara 5. Dan haka malamai suka ce kwata-kwata zamanta domin sallallahu alaihi wasallam ka iya cewa zaman shekara 20 ta yi da annabi a babin aure. Ta yi zaman shekara 20 da sallallahu alaihi wasallam a babin aure, tunda kaga mijinta ya rasu ne bayan hijira da abin nan, mijinta ya rasu an yi hijira da shekara 3 mijinta ya rasu. An hijira daga garin Makka zuwa garin Madina da shekara 3 mijinta ya rasu. Kaga kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi shekara 13 a garin Makka, yayi shekara 10 a garin Madina. Kaga idan an haife ta kafin manzo Allah bashi annabta da shekara 5, in ka lissafa zaka samu zamanta da manzo Allah a babin aure ta yi zaman shekara 20 ne da na abin nan, ta yi zaman shekara 10 ne da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kenan zaka yi cewa gaba ɗaya rayuwarta in ka cire yanzu kaga shekara 5 kafin a ba manzo Allah annabta aka haife ta. Kin lokacin da manzo Allah ya bar duniya tana da shekara 20 da nawa? 28. Ai manzo Allah ya shekara 23 yana da awa ba, in ka ƙara 5 akan shekarunta kaga zaka samu kenan tana da shekara 28 ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Kenan a zaman abin nan rayuwarta a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya bar duniya malamai suka shine shekara 20. Sannan ta rasu Sayyidina Marwan shi ya mata sallah. Wa ibn Hakam lokacin yana khalifan Madina, yana gwamna a garin Madina, shi ya mata sallar gawa. Take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli fi subhatihi qa'idan. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai yi nafila yakan yi ta ne a zaune. Ta ce subha a nan, subha. Me yasa ta kira sallan nafila da sunan as-subha? Malamai suka ce daga at-tasbih ne, saboda galibi kowace sallah zaka yi zaka samu tana cike da tasbihat. Allahu akbar tasbihi ne, ko sami Allahu liman hamida tasbihi ne, rabbana walakal hamd tasbihi ne, subhana rabbiyal azim a ruku tasbihi ne, subhana rabbiyal a'la tasbihi ne. An gane ai. Daka karatun Qur'ani shi karan kanshi ma tasbihi ne, shi tasbihi ma mafi girma. Daka sallah gaba ɗin da zaka samu ta hada tasbihat ne. To daka da ta cire farilla ta san dai ta ce maka tasbihi ta san kai ka san ba farilla take nufi ba, yasa ta kira kalmar tasbiha nan turadu bihin nafila. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi nafilinsa qa'idan yana zaune, wa yaqra bis surati wa yurattilaha. Manzo Allah yakan yi karatun sura, yakan rera wannan sura, yakan yi tartilinta, ya jera karatunta daki daki a hankali a hankali. Kowace aya ya zo kan ta tsaya, idan aya da take buƙatar roƙo manzo Allah zai tsaya ya roƙi Allah, ayar da ke buƙatar addu'a manzo Allah zai tsaya ya addu'a, ayar da ke buƙatar neman tsari annabi zai tsaya ya nemi tsari, hatta takuna atwala min atwala minha, har manzo Allah yakan sa karatun ta ya zanto yana yin tsawo. Idan kai ka ɗauki wannan sura zaka karanta ta irin karatunka, to sai ga manzo sallallahu alaihi wasallam karatunsa ya sa na karatun manzo Allah yayi tsawo, za ka kamar ta fita ka tsawo. Idan ka za karanta ta a minti 10, annabi sai karanta wannan sura a minti 30. Allah ya sa mun gane. Ko kuma ka samu surar da take da adadin ayoyi irin na wannan aya 30, kamar misali yanzu tabaraka aya 40 ne, wannan aya 40, wannan aya 40, sai ka samu na manzala sai kamar aya 80 ko 120 ya karanta, wanda kuma gashi aya 40 karanta, ita ma wannan 40 ya mai ni girga manzo Allah gamawa karatun ne ba irin naka ba. Wannan hadisi na yi sharhin sa kamar yadda na faɗa na cikin Nail Awtar na Shaukani, na yi magana doguwa kansa a wancan karatu. حدثنا الحسن بن محمد الزعفراني قال حدثنا الحجاج بن محمد عن ابن جريج قال أخبرني عثمان بن أبي سليمان أن أبا سلمة بن عبد الرحمن أخبره أن عائشة رضي الله عنها أخبرته. أبا سلمة بن عبد الرحمن yake cewa maman mu Aisha radiyallahu anha ta bashi labari annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam lam yamut hatta kana aktharu salati wa jalis. Mazala bai koma ga Allah ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai rasu ba sai da ya zamanto mafiya yawan sallolinsa, galibin sallolinsa mafiya yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam na yin su ne a zaune. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yin mafiya yawan sallolinsa a zaune? Saboda lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam girma ya kama shi. Abu na fara mun faɗa a lokacin na yi sharhin wannan hadisi shi ma a sati biyu da ya wuce nake sharhin hadisin baya na Aisha. Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga ya rasu yana dan shekara 63, shekarunsa sun kai 63. Da haka a duk mutumin da ya kai shekara 63 kai ka san ba yaro ba ne. A babun shekarun da mutum zai kai ya zamanto ya ƙure shekarunsa na girma, ya fara gajiyawa, jikinsa ya fara komawa baya, a kansu ma manzo Allah ya ƙara shekara 23 hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Ƙololuwar shekaru da kake jin gajiya ƙarfi shine shekara 40. To a kansu ma annabi ya ƙara 23. Kai ka san an ɗanyi baya da yawa. Malamai suka ce bayan nan ga wahalar da'awa da ke kan manzon Allah, karantarwa, wa'azi, karantarwa, cases ɗin mutane, ɗawainiyar mutane, wahalar mutane, shi karan kanshi yana wahalar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk ba wannan ba ma Muhammad Salih Usaimin ya ce idan ka ɗauki nauyin ayoyin da ake saukan masa ya kai ya gajiyar da jikinsa. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, za mu saukan maka wata magana mai nauyin gaske. Suratul An'am tana daga cikin suran da aka saukar da su daga farkonta har ƙarshenta a lokaci guda. Annabi sallallahu alaihi wasallam kan raƙuminsa aka saukar da ita, amma saboda nauyinta raƙumin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sahara yana nitsewa, yana nitsewa, Annabi na kansa yana nitsewa, kafafuwansa na nitsewa, raƙumin yadda kasan zai balle, sai da har gwiwar raƙumin ta shiga cikin ƙasa ta nitse. Aka gama saukar da suratul An'am, sannan Allah sarki malaika bai yayi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam game da ayin da yake saukarwa, sannan raƙumin fa ya da hayyacinsa. Ka kaddara wannan dabba dabba ce kuma dabba mai ƙarfi irin raƙumi, ka kaddara yaya manzon Allah yake ji a jikinsa. To ka san wannan abin da ake saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam dole ya sa jikin shi ya gajiya. Da haka a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a jikin shi ya gajiya, shi yasa yake yin sallah a zaune, amma galibi a farkon rayuwarsa a tsaye yake yi. Da haka girma ne yasa da kuma jikin ya ɗan yi baya baya, ya ɗan rasa ƙarfi kaɗan, shi yasa manzo Allah ya kuma yake sallah a zaune. حدثنا أحمد بن منيع حديث غبا قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم قال حدثنا أيوب النافع عن ابن عمر عبد الله بن عمر yake cewa sallaitu ma'an annabi sallallahu alaihi wasallam rak'atayn qabla az-zuhuri, na sallaci nafila raka'a biyu gabanin azhar tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa rak'atayn ba'daha, kuma na sallaci nafila raka'a biyu a bayan azhar tare da annabi, wa rak'atayn ba'da al-maghribi fi baitihi, na sallaci nafila raka'a biyu bayan magriba tare da manzon Allah a gidansa, wa rak'atayn ba'da al-isha'i fi baitihi, kuma na sallaci nafila raka'a biyu tare da manzon sallallahu alaihi wasallam a bayan sallar isha'i a gidansa. Nan malamai suka ce akwai abin da Abdullahi dan Umar yake so ya karantar da mu. Idan mun kula a wannan hadisin, Abdullahi dan Umar na so ya karantar da mu sanin rawatib da Annabi ke yi ne. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam na yin raka'a biyu gabanin azhar, raka'a biyu bayan azhar, nawa kenan in ka hada? Hudu. Raka'a biyu bayan magariba a gida nawa kenan? Shida. Raka'a biyu bayan isha a gida nawa kenan? Takwas. To a ruwaya mafi kankanta, mafi ƙarancin adadin raka'o'i da aka rawaito na rawatib shine raka'a 10. Raka'a 10. To yanzu wadda babu ita ce wacce? Nafila raka'a biyun wacce sallah? Asrakatul fajri, asbadi, asbadi ba rakatul fajri ba, asuba, asbahi. To sai suka ce ai Abdullahi dan Umar baya kwana a gidan Annabi. Wannan wani abu da manzon sallallahu alaihi wasallama daki yake yi kafin ya fita masallaci, shi yasa bai faɗa ba.
Amma Hafsa yassa wadda magan magana ta dazu ta rawaito ruwayar rakatul fajr din Annabi. Akwai matsala daƙiƙa da malamai suka tantance, kamar na taɓa maganar ma'anan. Suka ce rawatib daban, su nawafil da ka saba yi kuma kamar su rakatul fajr su ma daban. An gane? Hadisin na Aisha radhiyallahu anha cikin sahihain. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan mutumin da ya sallaci raka'a 12 a yini, raka'a 12 a dare da yini, Allah madaukakin sarki zai gina mishi bene a gidan aljanna. To da wannan sai malamai suka ce to su wayannan raka'a 12 su lissafin su daban ne. Suna jikin sallolin farilla ne, amma su hukuncin su daban. Da haka da wannan sai malamai suka ce kenan idan zan yi rawatib, zan ɗauki lissafin rawatib, zan ɗauka daga azahar, sai in ce to yanzu in na shigo masallaci na yi tahiyatul masjid, nafila ce mai zaman kanta, kun yadda? Tana da gurbi a musulunci daban, kun yadda? Manzo Allah yake cewa dukkan wanda ya shigo masallaci kada ya zauna har sai ya nafila raka'a biyu, tahiyatul masjid. Kaga wayannan tahiyatul masjid da zan yi daban ai, sai kuma in yi rawatib na kafin azahar daban, ko kowace layin ta daban. Ita wacce annabi ya ce kana zauna masallaci, kana zauna ma sai na yi ta a masallaci, ita wajiba ce, wajiba ce, sunna ce muakkada, wannan muke faɗa a malikiya kenan. To kenan zan yi su daban, in yi rawatib daban. Bayan na yi azhar sai in yi na azhar rawatib. Mun gane? La'asar ba ta da rawatib kwata kwata a dukkan ruwayoyi. Idan na yi sallan magariba, akwai nafila mutlaqa a bayan magariba, ita ba ta da kaidi, nafila ce mutlaqa. To amma rawatib raka'a biyu ce a bayan magariba, ita rawatib daban, biyu ce a bayan magariba. In yanzu na yi rawatib ina, sai kuma in yi nafila na sabai bayan magariba. A bayan isha'i akwai ash-shaf'i, akwai shafa'i, ita ma raka'a biyu ce, biyu ayi sallama, biyu ayi sallama ne. Ita wannan kana dama kai biyu shafa'i, kai biyu, ko kai huɗu, ko kai shida, ko kai takwas, ko kai 10, ko kai 12, duk wannan ra'ayinka ne. Shafa'i sunanta duka. Amma ita rawatib, nafilar rawatib ita guda biyu ce. Da haka kenan idan kai sallar isha'i, in ka saba yin nafila bayan isha'i shafa'i, ita layinta daban, rawatib ma layinta daban. Mun gane wannan? Idan na zo zan yi sallah, idan na zo kamun sallah asbahi, in zan hada rawatib na su zama 12, to zan yi rak'atayil fajiri daban. Dan rawatib ma ba a yin ta sai alfajiri ya fito. In na rak'atayil fajiri daban, kuma sai in yi rawatib na kamun asbahi ita ma daban. Mun gane wannan Hausar? Shi yasa malamai suka ce yanzu idan ka ɗauko, in kai rak'atayil fajiri, to rak'atayil fajiri kai, ba rawatib kai ba. Ko gane karatun nan? Rak'atayil fajiri na yi, ba rawatib na yi ba. Akwai sabanin malamai game da shin ana iya, akwai matsala yake matsalar tashrik, at-tashriku fil ibada. Kenan ka hada nafilfilu guda biyu, ko ka hada ibada guda biyu, ka musu niyya guda ɗaya, ka yi su a lokaci ɗaya, shin yana yiwuwa ko baya yiwuwa? Malamai sun yi saɓani kan wannan. Albani ya tafi akan cewa idan dai farilla da nafila ce yana iya yiwuwa. Kamar ka waye gari kana da janaba kuma ranar juma'a ne, kaga yanzu akwai wankan janaba kanka, akwai wankan juma'a sunna. Shi wancan na janaba wajibi, na juma'a fa sunna. To ya ce ya halatta a nan ka haɗa niyya guda biyun, shi wannan sunnar za ta ɓace kawai a cikin farillar. Ai kai ma ka san a zuciyarka wankan janaban ya fi ƙarfi akan wankan juma'a. Kun gane wasu nan? To amma idan jinsu su ɗaya ne, kaga yanzu wannan rakatai alfajiri nafila ce mutlaka ba, nafila ce da shari'a ta mata kaidi ko? A rawatib fa ita ma an mata me kaidi ba, nafila ce abin nan muqayyada. Akwai abin da nafila mutlaka sai na sakakkiya da musulunci ya ce kai ta yi ba matsala. Yanzu manzo Allah ya ce idan ka zo ka ranar juma'a sallah masallaci, kana da dama kai ta nafila haka mun liman ya zo. Yazo ne kaga nafila ce mutlaka, ba ta da kaidi ai, ba ta da iyaka. Manzo Allah bai yi wani magana na musamman akan ta ba ko ya ce kawai kai ta yi. Yanzu bayan sallar azhar har zuwa la'asar annabi ya hana nafila? Bai hana ba. Ina dama ta yin nafila na. Daga magarba zuwa isha annabi ya hana nafila? Bai hana ba. Ina dama ta yin nafila ta. Wannan nafifin da manzo Allah bai iyakance maka ba, Bai sa ma wani kaidi, bai sa ma wani tirki a kansu ba, su ake cewa nafila mutlaqa, nafila sakakkiya. Mun gane karatun nan? Amma duk nafilar da manzo Allah ya mata wani tirke na musamman, kamar rawatib, annabi ya ce duk wanda yayi sallan nafila raka'a 12, kenan ba a yi daka wuce nawa ba, 12 ba. Rak'atai alfajiri, manzo Allah ya ce khairun minad dunya wa ma fiha, ba a yin su sai alfajiri ya fito, kuma kamun a yi sallah asbahi, kuma guda nawa ake yi? Biyu. Kenan ba a yi daka huɗu ba, kenan annabi ya masa kaidi ba. Irin wayannan to sai malamai suka ce su ba a yin su su biyu, ba a yi musu niyya biyu a yi nafila guda ɗaya. Kenan ba zai yi in yi niyyar rakatai alfajiri, in yi niyyar rawatib raka'a biyu na kamun asbahi, kawai in yi guda biyun na raka'a biyun nan ce shikenan kawai na haɗa kwaɗo duk sun wuce ba. A'a, ba zai yi ba. Kun gano na karatun kuwa? Kenan sai dai in yi rakatai alfajiri daban, in yi rawatib ma daban, tunda jinsin su ɗaya ne. Kun gane karatun nan? Allah ya sa mun gane.
Wanne ne za a fara ba?
Na'am?
Wanne za a fara rawa?
Rakatai alfajiri zaka fara.
Kafin a yi
Dan ita rakatai alfajir ana yin ta ne dan fitowar alfajir. Fitowar alfajir tana alaka da fitowar alfajir ne. Ita kuma rawatib ana so ta zama a jikin farilla ne. An fi so ta zama ita ce a jikin farilla. Shi yasa za a yi rakatai alfajir ne sannan sai a yi rawatib.
Sannan nafila, in kai nafila guda biyu kafin da asar.
Kuma
Shi wannan ba rawatib ba ne.
al'asar ba ta da rawatib kwata-kwata. Shine magana da zan zo kai. Da haka ko dai kai wannan guda 10, biyu kamun asbahi a rawatib, mun ji wannan? Ba rakatai alfajir ba ne, su daban. Biyu kamun asuba, biyu kafin azahar, biyu bayan azahar, biyu bayan magariba, biyu bayan isha'i. Nawa? 10. Tana da riwaya Ummu Salama. Akwai riwaya na Aisha tace mai 12. Biyu kamun asuba, biyu huɗu kamun azahar, huɗu kamun azahar, sai biyu bayan azahar. Kaga nan mun samu 8. Biyu bayan magariba, biyu bayan isha, nawa kenan? 12. Ita ce wannan ruwaya, ita ce mai 12. To sai malamai suka ce akwai ruwayar Ummu Salama mai 10, akwai ruwayar Nana Aisha mai 12. Allah sa mun gane. Amma dukkan su kuma rawatib ne. In ka ɗauki mai 10 ma kana da hadisi, in ka ɗauki mai 12 kana da hadisi, amma ruwayar 12 tana Nana Aisha ita ta zo da gina gida a gidan aljanna.
Salamu alaikum.
Alaikum.
Ana iya ramakon shi rawatib ɗin.
Mene? Rawatib? Eh, annabi yana ramawa sosai ma kuwa. Hadisin na Aisha kamar da Ibn Hazmin a ce al-Muhalla bi sharh al-Muhalla juz'in sa na 2 yake cewa nafilar da manzo Allah yake yi bayan la'asar. Da Aisha take cewa babu wani lokaci da manzo Allah zai shigo gidana face sai yayi nafila. Abban Ummu Salama, afwan, Ummu Salama. Aisha ta musanta tace manzo Allah babu nafila bayan la'asar. Babu lokacin da manzo Allah zai shigo gidana face sai yayi nafila bayan la'asar. Wata rana ta ga annabi yana yi, sai ta ce ya manzo Allah kuma ka hana nafila bayan la'asar kuma gashi kana yi fa. Sai ya ce wallahi ai nafilar da na saba yi bayan azahar ne, to sai na yi baki wufud suka zo min musulunta, to sai muka tsaya muna tattauna muna tattauna har sai la'asar ta yi. Da haka da muka yi la'asar ita ce yanzu wanda ke ga ina biya. Da shi kuma zai ta ka'ida, in dai annabi ya abu su ɗaya na ibada to ko zai ci gaba yana yi ne baya dainawa, ka gane? To shi ana biya sosai mako. Idan ta ƙwace maka a bayan nafi rawatib na bayan azhar, malamai suka ce ana iya biyan ta, ya halatta a biya ta a bayan la'asar kamar da manzo Allah ya biya. Amma kai din suka ce ba a so ka dawoma akan wannan, dan annabi ya hana nafila bayan la'asar. Na bayan asuba idan ka saba rawatib kamun asbahi sai baka samu kai ba, sai ya halatta ka biya bayan sallar asbahi. Ka saba bayan magariba baka samu ka biya, halatta ka biya bayan isha'i. Hadisi na gaba, haddathana Ahmad ibn Mani'in qala haddathana Isma'il ibn Ibrahim qala haddathana Ayyub an-Nafi' an Ibn Umar qala haddathatni Hafsa. Abdullahi da Umar yake cewa yassa Nana Hafsa radiyallahu anha ta bashi labari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli raka'atayn hina yatlu al-fajr. Annabi ya kasance yakan yi nafila raka'a biyu a lokacin da alfijir ya dago, wa yunadil munadi, idan mai kiran sallah ya kira sallah, wa urahu qala, yake cewa Nafi yake cewa ina ji ma Abdullahi da Umar kamar na ji ya ce khafifataini, amma ba su yin tsawo. Manzala na yin su ne yan takaitattu haka. Kaga yanzu kenan a ruwayar raka'a 10 da ya kawo, A ruwaya raka'a takwas af wanda ɗazi ya kawo, kaga ɗazi ya ce raka'a biyu kamun azhar, biyu bayan azhar, biyu bayan, biyu bayan, ya ka takwas ba? To yanzu ga biyun ya kawo su a nan. Wannan biyun da ya kama, malamai suka ce kana yusalli rak'atayn hina al-fajr, manzala yana salatin nafila raka'a biyu bayan alfajir ya dago, ba rak'atayn alfajr ba ne, lissafin wancan rawatib din ne yake su ya hada maka. Amma mun faɗi cewa su rawatib ma na ba na kafin asbahi ba a yin su sai alfajir ya mi ya keto. Da hakan kai rak'atayn alfajr, in kai rak'atayn alfajr sai ka yi su. Hadisi na gaba. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا مروان بن معاوية الفزاري عن جعفر بن برقان عن ميمون بن مهران عن ابن عمر قال Abdullahi dan Umar yake cewa hafiztu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam thamaniya raka'ati, na haddace, na kiyaye, na kula daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana yin raka'a takwas, raka'ataini qabla zuhri, annabi na yin raka'a biyu gabanin sallan azhar. Kenan kafin manzo sallallahu alaihi wasallam sallar azhar zai nafila raka'a biyu, wa raka'ataini ba'daha, bayan manzo Allah yayi sallar azhar kuma zai nafila raka'a biyu, wa raka'ataini ba'da al-maghribi, manzo Allah kuma yana yin nafila raka'a biyu bayan sallar magriba, wa raka'ataini ba'da al-isha'i, hakan nan bayan manzo Allah yayi sallar isha'i yana yin nafila raka'a biyu. Qala Ibn Umar, Abdullahi Umar sai yake cewa haddathatni Hafsatu bi rak'atay al-gadati, iyata na Hafsa ta gaya min cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam na yin raka'a biyu bayan alfijir ya keto. Walam akun arahuma min annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce amma ni din ban gansu da ido na ba, amma na azhar, na magariba, na isha na gansu Annabi sallallahu alaihi wasallam na cil da cil ne ganin annabin tsohuwa da ido na gani wannan din, amma suna asbahi din ya tace ta ban labari Annabi sallallahu alaihi wasallam na yi. Ibn Baz a cikin Majmu' Fatawarsa yake cewa akwai hikima wajen duk salon da kaga an saka musu rawati. Kun kula? Asbahi an sa mata raka'a nawa? Biyu. Kun kula? A ruwayar raka'a 12, azhar nawa aka sa mata rawati? Shida ne. Hudu kafin azhar, biyu bayan azhar. 4 plus 2 6. Kaga azhar ita kai nawa? Shida. In ka kula, la'asar sai ba a sa mata rawatib ba. Kun kula? La'asar ba ta da rawatib. Magariba sai aka sa mata raka'a nawa? Biyu. Isha sai aka sa mata raka'a nawa? To akwai sirru. Akwai secret Ibn Baz ya ciro. Yace biyu kafin asbahi. Galibi sallah asbahi mutum ya tashi a bacci ne. Ko akwai wanda yake sallah asbahi galibi a bacci tashi ba. Sai don da ya kiyamu laili. Amma galibi zaka sa mutum ya tashi a bacci ne. Idan mutum ya tashi a bacci, sallar dama ana yin ta sai a dan hankali kaɗan kaɗan. Wani lokaci ana ɗan yi ma jiki da ɗan kasala kasala, ana yi ana bacci, ana haka, ana ɗan susa susa. To sallar zai zama mewa tana buƙatar wasu ɗan touches, ɗan gyararraki. Annabi kuma a ruwayar Tirmizi ya faɗa mana cewa idan aka tashi kiyama Allah zai ce ku duba sallar bawana. Idan ta yi cip cip ku buɗe masa aljanna ya shiga. Idan tana da ɗan matsaloli haka, matsaloli ɗaya biyu haka, ku ɗauki nafila ku face wajen da aka samu matsala, a ɗan ciccike gurbin. Kaga ya sallar da ka tashi a ɗan bacci, idan akwai ɗan matsalar bacci a idanka, ɗan matsalar gajiya, kana ta hamma, kana ta akwai ɗan matsaloli ɗaya biyu dai, to wannan nafila shi sa aka sa ta a jikin asbahin dan a dinga amfani da ita wajen gyara ma asbahin, asbahin ta samu matsala. Ita ba ka nuna hada-hadar duniya a gabanka. Lokacin buɗe shago bai yi ba, lokacin tafiya ofis bai yi ba, lokacin tafiya aiki bai yi ba, da haka ba ma kar ɗawainiyoyi a gabanka, hankalinka galibi yana kan sallar. Amma da aka zo a zahar, Ibn Baz ya ce sallah ce wadda dukkan mutum zaka samu a lokacin ta yana cikin asalin hada-hada. Idan ɗan kasuwa ne lokacin cinikayya ta ɗau zafi. Kun kula? An taru a bakin shagonsa, ina hada-hada, wani ma a zahar ɗin sai dai kawai mata da fadika da sallar la'asar. Allah yana kallo ana sallah ƙarfe 1 zai ce to ga kwastomomi kuma ba matsala, akwai masu sallah 1:30. Ce gashi an sake taruwa, akwai masu bi saura kwata. Wani sai an yaji an shiga sallah, an yi raka'a ta uku, ta huɗu zai alwala ɗaɗɗaya, ya tafi a guje samu ruku'u. Ya ce masha Allah.
A jere. Kaga lokacin hada-hada ne ai. Idan manomi ne haka, lokacin rana ta jikinka ya ɗau zafi, kana son kaga ka cimma wani aiki na gona. Idan ma'aikaci aka samu a lokacin azahar ɗin nan hada-hada ta yi yawa, to sallar ana yin ta tunani na yin yawa. Ko rafkanuwa da muke a sallah ya galibi fi azahar. Ka kula mana, an fi azahar. Kaga mutum ya taho qabla salam da ba'da salam, ya ce wallahi na yi sallar ne na manta a sallar aka ta ɗaya da biyu ban karanta Fatiha da sura ba, ban karanta sura ba. Ana ta qabla salam a azahar ba. To shi yasa shari'a sai ta ce tunda ta fi samun matsaloli ita azahar din, so da hada-hada da tunani da waye da waye da waye, sai aka sa mata nafila da yawa, saboda ana tsammanin matsala a jikinta zai fi yawa, sai aka sa da yawa dan a samu abin da za a cike gurbin matsalar da yawa. Kun ji sirrin? La'asar idan ɗan kasuwa ne ba hada-hada, lokacin ma za ka samu galibi salatin annabi yake da carbinsa a hannu. Eh, za ka samu sai salatin annabi ai. To da an koma ai an hada hada ce fa ne komai an koma gida. Idan ma'aikaci ne la'asar ta yi aiki yayi sauƙi, idan ɗan kasuwa ne abubuwa sun yi sauƙi. La'asar za ka samu mutum yana da less matsala. To shi yasa ita ba a ma sa mata rawatib ba, dan a lokacin hankalinka an sai yana nan a jikinka sosai. Magariba fa, in har mutum zai sallan magariba za ka samu ya fara gajiya. Ya fara gajiya. A da kuma a lokacin suke cin abinci, shi yasa ake ce musu al-isha'ain ma. Kenan al-maghribi wal isha, al-isha'ain kenan sallolin da ake yin su a lokacin cin abinci. Ana balarabe na cin abinci dab kafin ya magariba, ko dab yayi magariba, ko dab kafin isha'i. Shi yasa mu kuma yanzu idan aka ce wani ka je in zaka zo wajena ka zo mun lokacin cin abinci, sha ka je mutum gida tsakanin magariba zuwa shi lokacin da yake lokacin cin abinci ai ka zo min gida ba tsakanin magariba zuwa isha. To da haka wannan dan gajiya da take damun ka da dan tunanin ga abinci an gama an kawo an zuba a cire yana dan hucewa, dan wani tunani tunanin sai aka sa mata guda biyu. Ita ma isha haka sai aka sa mata guda biyu saboda lokaci da kuma ka riga ka gaji. Sallah zaka samu ruku'un wani lokaci sai a hankali, sujadan ma sai a hankali dan ka riga ka gaji gaba ɗaya. Musamman idan lokacin da manzo Allah yake yin wasu sallolin isha'in a lokacin dare ya dan ja sosai kusan 9:30 kusan 10 zaka samu ana ta hamma a kabacci, sai ka ga sallar sai a hankali. To sai aka sa mata ma rawatib dan a yi amfani da su wajen cike gurbin. Shi yasa Allah zai ce idan ba yana nafila ku cike masa gurbin farilla, idan ba mu nafila sallah na da matsala to babu matsala, wannan sai an kai kauta an dan kona haka dan a san dan zaka yi cin trial kadan. Eh fa in aka ce kai kwana ɗaya a waitin trial a wuta shekara 1000 ne fa na wuta ba. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sana, shekara 1000 duniya ne. In ka ji a wuta an ce a lahira an ce akai wannan waitin trial wuta sallar shi amma akwai matsala yayi kwana ɗaya a wuta, lissafin duniya shekara 1000 zaka yi. Allah ka tsaye mu. Baba
Rakatai abun nan sai ya masjid.
Tahiyatul masjid.
Ba ya
Na?
Ba daidai ne ba daidai da rashi.
A'a daban. Tahiyatul masjid daban, rawatib daban.
Zan zo suna asuba.
Eh.
Ba mu gida ba sai
Rakatai fajr.
ne rakatai da fajr da
To in ka zo masallaci tahiyya ko zaka yi?
In ba shiga ba na biya liman.
Na?
In ba shiga na biya wa liman.
A waje? Ba ta kanka ba sai dai in sahu ya je masallaci, sai dai in sahu ya je waje. In sahu ya je waje yanzu, sahu an cika na an cika na har kan baranda sahu ya je, sai ka zo ka shiga jikin sahu. Duk inda sahu ya zo hukunci hukuncin masallaci ne, nan ka zo sai kai tahiyya din ya zama dole a kanka. Hadisi na gaba haddathana Abu Salamata Yahya ibn Khalafin. قال حدثنا بشر بن المفضل عن خالد الحذائي عن عبد الله بن شقيق. Wannan tabi Abdullah bin Shaqiq kan wata fatawa da ya bayar aka samu tattaunawa mai faɗi tsakanin malamai. Yace ya tarar da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗai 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 sahabi sama da 70. Tabi'i ne. Ai yanzu ba ka je ke cewa sa'al qala sa'altu Aisha, yayi karatu annan Aisha. Yace ya ga sahabban manzo Allah ɗai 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 sama da sahabi 70. Kowanne cikin sahabban nan babu abin da kowane sahabi ke gani a cikin musulunci barin shi fita a musulunci arnanci ne sai sallah. Hadisi na Abi Dawud. Kuma hadisi ne ingantacce. Yace ya ga sahabbai ɗai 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 sama da 70. Kowane sahabin ya tambaye shi Ya kake ganin hukuncin wanda ya bar sallah? Sai ce masa arni ne. Ya kake hukuncin wanda ya bar sallah? Sai ce masa arni ne. Ya kake ganin matsayin wanda baya sallah? Sai ce ba musulmi ba ne. To shi wannan rigimar da aka duk yadda wasu suke ganin cewa wanda baya sallah ai musulmi ne, inda ya kudure imani a zuciyarsa, ya yadda Allah ɗaya ne, kaza kaza, ya kudure. In aka ɗauko hadisin Abdullahi bin Shaqiq nan, shi ke sai rigima ta kare. Wani ma ya ci a wulin hadisin Muslim cewa alfarqu ba'd alladhi baina wa baina as-salah man taraka faqad kafara, sai ce a kufrun ni'ima ake nufi, ba kufrun itiqadi ba, kufrun ni'ima, ya butulci wa ni'imar Allah ne ya sallah. To wannan riwaya bayan Shaqiq ta warware dukkan wannan rigingimu. Shi yasa Salahuddin Sa'id mai littafin Akhta'ul Musallin yayi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen tabbatar da wanda baya sallah arni ne. Ibn Abdul Barr a cikin Al-Istizkar juz'i na 4 yayi rubutu dogo wajen tabbatar da wanda baya sallah arni ne. Uthaymin a cikin Fiqhul Ibadat ya tabbatar da baya sallah arni ne. Abin nan Suyuti a cikin Akhta'ul Musallin ya tabbatar da baya sallah arni ne. Abu Ammar al-Misri mai littafin Fiqhul Muslim shi ma ya tabbatar da baya sallah arni ne. Akwai fatawa Mustafa Murad, in ban manta ma, shafi 169 da kuma 172, shi ma an mai tambaya ya matsayin wanda baya sallah, ya ce to ai ba musulmi ba ne, arni ne. Kowa in ya tashi a cikin malan da ambatan nan, in ya tashi ka hujja sai ga ya kawo magana Abdullahi ibn Shaqiq. Shi ce ga tabi'i nan ya ce yayi karatu a hannun sahabban manzon Allah, wanda su kuma a bakin manzon Allah suka ji sun ce yanda baya sallah arni ne. A'a kai, malamai suka ce a bar magana Abdullahi ibn Shaqiq ma, a dawo ayar Qur'ani. Allah ya ce fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Idan suka tuba, arne ya tuba, ya fara sallah, ya fara ba da zakka, Allah ya ce dan uwanku ne a addini. Sai ka ce mafhumul mukhalafa, idan kenan baya sallah kenan ba dan uwanka ba ne. In dai aka ce wannan ba dan uwanka ba ne a addini, kenan shi ne kirdi ne. Sai ka tausaya wanda baya sallah ai. Eh, zaka tausaya wanda baya sallah. Wani zai na gani abin kamar fashion fashion. Haka wani yake gaya mu. Mace ce ma duka ita tashi ne ta ji kawai. Ba ma sai na yi ba, no problem, ba komai, ba sai na yi ba, malam, ba zan yi ba komai, ba zan iya ba. Ka sai irin yaran Abuja na ai magana su ma wani mutum magana shi Allah ya masa gana ta mutane ba, sai kuma yana magana ta kifaye. Harshen nashi ya lallankwashe ya zama wani abu daban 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 haka. Sai ka sa gane wannan wani format ne ko wani. Nace ki sallan mana. Malam, to ai ba zan iya ba ne, na tashi ma na sanyin ma ba zan. Nace a'a. Ni ke yar ina ce. Na ji Hausa ta ke ta san da tajwidi da gunna da iqlabi. Makarijin su dan yawa, akwai nunu sakin wa tanwin a ciki. To muna magana sallah, wai ba za ta iya ba. Tana ƙoƙarin ta tayin amma ba za ta iya ba. To ya ne ba za ki yin ba? Ba zan iya ba ne kawai. Insha Allah ba ya sa'a. Allah ya sa karki akwai wuta yi. Eh mana. Abdullahi Shaqiqi cewa sa'altu Aisha radiyallahu anha. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qalat, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa, take cewa kana yusalli qabla zuhri rak'atayn, gabanin sallah azhar. Kafin ai sallah azhar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na sallatan raka'a biyu, wa ba'da rak'atayn. A bayan azhar Annabi na raka'a biyu, nawa kenan? Huɗu. Wa ba'da al-maghribi rak'atayn, bayan magriba Annabi na sallatan raka'a biyu, shida. Wa ba'da al-isha'i raka'atayn, a bayan isha'i mazala na sallatan raka'a biyu, ya zama takwas. Wa qabla al-fajr thnatayn, gabanin sallah al-fajr, gabanin sallah al-fajr, sallah asbahi, bayan al-fajr ya fito kafin mazala ya sallah asbahi, to na ma zai yi raka'atayn. Nawa kenan? 10. Wannan ruwaya na Aisha mai 10, akwai mai 12.
Assalamu alaikum.
Baba.
Da na bayan mangariba da na bayan isha'i a bayyane ake su ko a
Ita sallar nafila, duk sallar nafila da ake yin ta a cikin duhuwar dare, sunnarta an fi so ka yi ta a bayyane, in ka ɓoye ma kuma babu laifi. Ita kuma duk nafilar da ake yin ta da hasken rana, sunnarta an fi so ka ɓoye karatun, ka bayyana kuma babu laifi. A babun nafila kai ne jagora. Yawwa. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال سمعت عاصم بن ضمرة يقول سألنا عليا. Yace sun tambayi Ali bin Abi Talib an salati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam minan nahari, cewa yaya manzo sallallahu alaihi wasallam ke sallar nafila ne wai a yini gaba ɗaya. Faqala, sai ce innakum la tudiquna dhalik. Yace to ai sallar da manzo Allah ke sallata a yini gaba ɗaya, ku din ai ba za ma ku iya ba, jikinku ba zai iya ba.
Al-Azim al-Abadi mai littafin Aunul Ma'bud ya ce a tsakanin dare zuwa yini zuwa sallar farilla, Annabi sallallahu alaihi wasallam raka'a ɗai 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 raka'a 40 Annabi yake kullum. Raka'a ɗaya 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 raka'a 40 yake yi. Idan ka ce raka'a 17 na farilla, Annabi a bayan 17 yana raka'a 23 nafila. Kaga yanzu in ka cire 17 ka sake cire 12, in ka da 17 ga 12 ba an sami 29 ba? To in ka cire 29 saura nawa a zama 40? 11 ba? Su ne wannan ƙiyamul da ake ciki cewa manzo Allah yana ƙiyamul da raka'a 11. Equation balance? Na? Bayan rawatib. Na? Na ce ga 17 farilla, ga rawatib 12 nawa? 29. Qiyamul layl Aisha ita manzo Allah yana qiyamul raka'a 11, in ka hada ya baka nawa? 40. Qulna man ataqa dhalika minna salla. Innakum la tu'ibuna dhalika. Qala qulna man ataqa dhalika salla. Shi Asim bin Dumra yake ta ce duk wanda zai iya yi sallatan su a cikin mu zai yi ai. Ka gaya mana. Fa qala sai ya ce to shikenan in za ku yi ga yadda manzo Allah yake, inji Sayyidina Ali. Kana idza kanat ash-shamsu min hahuna ka hay'atiha min hahuna inda al-asr salla rak'atayn. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam idan rana idza kanat ash-shamsu min hahuna, idan rana ta kasance a tanan, ka hay'atiha min hahuna inda al-asri, kaman yadda take kasancewa a tanan lokacin la'asar, salla rak'atayn, Annabi na sallatar raka'a biyu. Wa idza kanat ash-shamsu min hahuna ka hay'atiha min hahuna inda az-zuhri salla arba'an. Idan man sallallahu alaihi wasallam kuma rana ta kasance a tanan kamar yadda take kasancewa a tanan lokacin azhar, to manzo Allah sallata raka'a huɗu. Abin da yake so ya gaya mana shine wai salli qabla az-zuhri arba'an wa ba'da raka'atayn. Zai sallaci raka'a huɗu gabanin azhar, ya sallaci raka'a huɗu, raka'a biyu bayan azhar. Wa qabla al-asri arba'an, gabanin la'asar, zan fasara hadisin karku da wa qabla al-asri arba'an, gabanin la'asar manzo Allah yana raka'a huɗu. Yafsilu baina kulli rak'atayn bit taslimi, manzo Allah yana rabe tsakanin kowace raka'a biyu da sallama alal mala'ikatil muqarrabina wan nabiyyin. Manzo Allah zai yi taslimi ga mala'iku makusanta Allah da kuma annabawa. Wa man tabi'a minal mu'minin, da dukkan wanda suka bibiye su cikin mu'minai, wal muslimin, da wanda suka bibiye su cikin musulmai. To abin da yake nufi shine kana yusalli kanati shamsu min hahuna kayati min inda al-asr sallah rak'atayn. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan rana ta kasance a tanan kamar yadda take kasancewa a tanan al'asar, Annabi na sallatar raka'a biyu, yana nufin sallan walaha. Idan yanzu rana ta taso daga nan ta dan daga a sama, ai irin wannan angle din ne idan rana ta karkace ta yi kamar za ta ta wannan angle din ta yamma, shi kai salatul asar ba? Kun kula? Angle din ai kusan ɗaya ne ai. In rana ta daga lokacin walaha yayi, to irin wannan angle din ne kuma idan ta karkace ta yi yamma za ta faɗi, ai shine angle da kake salatul asar. Nan a farko yana maka magana akan sallar walahan manzon Allah, yana wannan riwaya ta nuna biyu, akwai riwayar huɗu, akwai Ummu Hani raka'a takwas. Mun ji wannan? Wa idza kana shamsu min hahuna kayati ma huna inda zuhuri sallah arba'an. Idan manzo Allah, idan kuma rana ta ƙara ɗagowa, kina ta yi kusa ta karkace daga, ta yi kusa ta baro inda take, ta baro inda take, a inda ɗazu ya sallaci raka'a biyu, ku fahimci karatun nan. Muƙaddara a ƙarfe 9 Annabi ya sallaci raka'a biyu. Ai ranar tuhuwa take ba? Idan ya zanto yanzu ranar ta kusa ta take a tsakiyar sama, ta kusa ta take, kamar ka ce 11:30. Idan ma tana takewa 12:30 misali, to har zuwa 12 Annabi kuma yana yin raka'a huɗu, ita ma walha ce. In ka hada da biyun ɗazu da hudun nan nawa? Walaha kaɗai yanzu a nan mun samu shida. Wannan ruwayar misal Usaimin ya riƙe, ya ce wannan ya tambaye shi yaushe malam ya fi ganin cewa ya kamata mutum ya dinga yin walahassa. Ya tambaye Usaimin, sai ya ce shi a babin shawara, in zai ba mutum shawara na yin duha, To ya fi so mutum ya kai walahassa dab da zawali, dab da rana za ta take. Muƙaddara a ce rana za ta take ƙarfe 12. Kana gane? Kuna gane? Kamar mu ana mun fi gane mu ce 12 rana ba? Muƙaddara ce rana za ta take 12 rana ne za ta zo tsakiyar sama. To sai ka yi walaharka, ka fara walaharka kamar 11:45. A ko raka'a biyu za ka yi, ko raka'a huɗu za ka yi. Ya ce wannan advantage ɗin shine za ka samu advantage ɗin bayan ka yi walaharka. In kana masallaci, za ka samu daman yin rawati. Ka samu wani addition advantage ne rawati ai. Idan ka yi wannan sai ka yi sallar azhar, sai ka yi rawatib na bayan azhar. Ya ce amma idan har baka ɗauko wannan tsarin ba, in kai rawa, in kai duhanka a farkon yini kamar 8, 9, 7, ka gane? Wani yau da gobe kana iya mantawa da rawatib ɗin kamun azhar. Kun gane sanan? Amma idan ka riƙe wala harka ta zamanto dab rana za ta yi zawali, to sai ta dinga taimaka maka wajen yin kuma rawatib. Wajen nacewa rawatib ɗinka kuma sai dinga taimaka maka wajen samun yin sallar walaha. Kenan walaha na taimakon rawatib, rawatib na taimakon walaha, tunda lokacin su ai kawai dan bariya ne da bai wuce minti 1 ba ne kawai rana kamun ta yi zawali kayi rawatib, kayi duhanka, tana yin zawali babu nafila, tana takewa kai babu nafila, tana yin zawali kayi rawatib. Kamun ta yi zawali dab walaha ta take babu nafila, tana yin zawali rawatib. Yace wannan sai dinga taimakon wannan, garin kiyaye wannan suka kiyaye wannan, garin kiyaye wannan suka kiyaye wannan. Shine shawarar da Usaimin ya bayar. To a nan yanzu mun samu duha raka'a nawa? 6. Sannan sai yake cewa wa yusalli qabla zuhri arba'an, gabanin sallan azhar kuma annabi sai ya raka'a 4. A bayan walahad da ya kamun rana ta take, annabi ya yi 4 ba? To yanzu kuma da rana ta take babu nafila, rana ta yi zawali, kaga yanzu lokacin azhar ya shiga ba? To manzo Allah sai ya raka'a 4 kuma. Yanzu kun ga fiqhu Muhammad Usaimin ya fito a wannan hadisin? Abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi ne. Wa ba'da haraka'atayn, a bayan yayi sallan azhar kuma sai nafila raka'a 2. Wa qabla al-asr arba'an, a wannan ruwayar kafin la'asar kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai raka'a 4. Wannan raka'a hudun malamai suka ce ba ta cikin rawati, tana cikin baina adhanaini salatu. Manzo Allah ya ce tsakanin duk kiran sallah da ta da iqama to akwai daman kai nafila. An kira sallan azhar, kafin a shiga sallan azhar to annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin nafila ce mutlaqa, ita ba ta cikin muqayyidat, ba ta wace suna tirki, mutlaqa ne. Zaka yi dama kai biyu, kai huɗu, kai shida, in dai kana ta yi liman bai zo ba, kana dama ka ta nafila tsakanin kiran sallan la'asar kamun a shiga sallah. Ba rawati ba ne ita, nafila ce mutlaqa sakakkiya zan ta yi. In na samu dama na yi 10 ma ba matsala, matuƙar ba tare da sallar iqama sallar la'asar ina da dama, mutlaqa ce. Mun gane nasa ba muqayyida bace. Yafsilu baina kulli rak'atayn bit taslimi, a wani raka'a hudun da yake yi a gabanin sallar la'asar, manzo Allah tsakanin kowace raka'a biyu da yar uwarta annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sallama. Kenan yayin nafila raka'a biyu sai ya sallama, sannan ya ƙara yin wasu guda biyu sai ya sallama. Yusalli kullu wannan yafsilu kullu bitaslimi ala al mala'ika, manzo Allah zai yi sallama ga mala'iku, shine assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. To wayannan mala'ikun wasu mala'iku ne al-muqarrabin. Wasu malamai suka ce al-muqarrabin su ne mala'ikun da ke kusa da kai. Wasu malamai suka ce a wanda suke kusa da Allah. Ta yaya? Allah madauki sai ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wata magana da zaka faɗa face akwai masu dakon tanka. Kiraman katibin, masu daraja ne. Allah ya ce masu rubutu ne. Wannan darajar da Allah ya ba su yasa suka zamanto na kusa da Allah, masu daraja ne. Shi yasa wasu malamai suka ce muqarrabina inda Allah, wasu suka ce a muqarrabina indak shine raqibun atid dake kusa da kai ɗin nan. To kaga yanzu in ma babu kowa, manzo Allah shi kadai ke nafila sa a nan. Ba ce mana jam'i ya ja mutane nafila bari da ya halatta a yi jam'i sallar nafila. In kai kadai kai sallah, in ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, mala'ikan da ke rubuta ayyukan ka raqibun atid mutum mala'ika ɗaya ne. Shi wannan mala'ikan ka mai sallama kuma ya ji kuma ya ansa, ko babu kowa a waje a gefenka akwai mala'ika a gefenka. Al-Azim al-Abadi ya sake cewa Mala'iku ɗai ɗai mala'iku 17 suke gadin mutum a tsakanin yini zuwa dare. A kowane lokaci akwai mala'ikan da bayan raqibu da atid, bayan raqibun atid kai wannan mala'ika raqibun atid, akwai mala'ika kuma da ke tare da kai a koda yaushe. Wannan Allah yana sa alhafaza, akwai masu gadin ka. Wanda manzo Allah ya ce yanzu idan ka karanta ayatul kursi bayan kowace sallah, Allah zai ba da mala'ika dinga gadin ka. Ai nan tare da kai. To idan kai sallama, wannan mala'ika shi ma ka mai sallama ai. Tsakanin daga 24 hours dai mala'iku ɗai ɗai mala'iku 17 suke maka hidima. 17 suke maka hidima. Allah ya karrama ka, walaqad karramna bani adam. Mu kai kulakanta kanka, Allah ya karrama ka ai. Bisa Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani, babu halittar da take dan adam kyau. Shi yasa Allah ya ce fi ahsani taqwim, haqiq diri mafi kyau mafi kamala, ai karamci ne gare ka. Sannan wannabiyina sai yi taslimi ma annabawa. Idan a cikin attahiyya cewa kake attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi tayyibatu salawatu assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi. Wannan cewa da kake in kace assalamu, na yi salati ga annabi, assalamu alayka ayyuhan nabi, wannan manzo Allah ne ba? Assalamu alaina, amincin Allah ya tabbata gare mu, wa ala ibadillahi salihin, amincin Allah ya tabbata ga bayin Allah nagartattu. Malamai suka ce Zurqani yake cewa farko mafi kololuwa a nagarta a bayin Allah su ne annabawan Allah kafin kai ka biyo baya. Akwai wani bawan Allah da ya kai annabawan Allah nagarta ne? To yanzu wannan wa ala ibadillahi salihina, annabawan Allah, Annabi Musa, annabi Dawud, Zakariya, Yusuf, Isa, su ne farko tukunna kamun kai din da su musu biyo baya. Da aka cewa da kake ala ibadillahi salihina su ne farko gabanin wani biyo baya. To shi yasa wannan biyina a nan mun gane karatun? Wa man tabi'ahu minal mu'minina wal muslimin, da kuma wanda ya biyo annabawan Allah nan cikin mu'minai da musulmai da kyautatawa. To na faɗa wa ala ibadillahi salihin, annabawa ne farko, sannan mu'minai, sannan musulmai su biyo, duk suna cikin wa ala ibadillahi as-salihin. Shine wannan gabar da malai yake faɗa, a sai na Ali yake faɗa a nan. Allah ya sa mun dace. Allahumma salli ala Muhammadin. Insha Allah ta'ala ran ce sai mu tashi akan babu salatin duha, babin da zai karantar da musallan walahan annabi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam ke yin walaha, da riwaya da yake cewa yana yi, riwaya da ke cewa baya yi. Zamu ta warware duka rigingimun da suke kan wayannan masailin insha Allah. Allah ya sa mun dace. Akwai tambaya? Tambaya ta fari na cewa malam, za a iya haɗa niyyar rawatib da tahiyatul masjid? Ai na faɗi cewa mas'ala ce mushtarika, masharatul tashrik kenan, haɗa sallan, haɗa ibada guda biyu a ibada guda biyu wadda daban-daban, sai a musu a zuciyarka sai ka sa niyya guda biyu, amma sai ka ibada guda ɗaya. Na faɗi cewa Albani ya ce idan dukkansu farillai ne ba za su haɗu ba. Uthaymin ma haka ya ce idan dukkansu farillai ne ba za su haɗu ba, dan kowace gravity ta yana nan da ƙarfinsa. Misali, mace ce tana da janaba, kafin ta yi wankan janaba kuma sai al'ada ya zo. Wanka nawa kanta? Biyu. Jumhurin malamai suka ce tunda komai su ɗaya ne, tana da dama ta yi niyya biyu ta yi wanka ɗaya. Malaman da suke da wannan fahimtar su ne malaman da suke ganin cewa yana iya yiwuwa idan sallah babin nauyinsu da ƙimarsu ya zama ɗaya ana iya haɗa su a yi. Uthaymin na daga cikin fatawoyinsa a wannan, Ibn Hajar a Fathul Bari shi ma a Kitabus Sala yayi magana daga cikin fatawoyin Ibn Hajar cewa idan ka shigo masallaci kaga kuma a gida baka yi rakatai alfajir ba, kuma ka zo masallaci gashi saura gwargwadon abin da ya rage ma bai wuce kai nafila raka'a biyu ba, za a shiga sallah asuba, kuma kana ka shigo masallaci. Yanzu kaga shigowanka masallaci, kamun ka shigo dama nafila ɗaya ce a kanka, rakatai alfajir ba, shiganka masallaci yanzu sun zama guda nawa? Akwai tahiyatul masjid. Ibn Hajar ya ce kana da dama ka yi raka'a nafila raka'a biyu da niyyar tahiyatul masjid da niyyar rakatai alfajir, ce duk sun yi. Mun gane? Wasu malamai ba su yadda ba, kamar yadda faɗa Albani daga cikin wanda suke ganin ba su yadda ba, sai dai dan jinsi ya bambanta, aka samu farilla Da nafila. Yace a nan suna haɗuwa. An gane? Farilla da nafila. Amma a babin wanka ɗin kuma yana daga cikin da kuma sun yadda. Amma a babin wankan ma akwai malaman da ko ba su yadda ba cewa dole mace ta yi wanka guda biyu. Farko wankan da ya fara samu da shi za ta masa niyya ta yi ta gama. Wanka na biyun da ya sa da shi ma ta masa niyya ta yi wanka ta gama. Allah ya sa mun gane. To amma a babin wanka jumhur sun tafi akan cewa za ta yi niyya biyu ta yi wanka ɗaya. A babin sallah idan nafila ɗaya mutlaka ce ɗaya muƙayyida ce, yana iya yiwuwa malamai suka ce ka yi niyyar mutlaka da muƙayyida guda biyu, ka yi musu nafila guda ɗaya, duka ta wadatar. Anan malamai sun yadda. Amma dukkan su muƙayyidat, rakatai da fajiri da kuma rawatib, an gane ko rakatai da fajiri da tahiyatul masjid, wasu malamai ba su yadda ba. Akwai wata magana da Uthaymeen yayi wadda duk ta ma fi wa'annan daɗi. Yace lokacin da ka shigo masallaci idan akwai rakatai da fajr a kanka ko akwai rawatib a kanka, ya ce da ka shigo masallaci sai kai tahiyatul masjid, ya ce yin tahiyatul masjid nan ya ɗauke wayancan gaba ɗaya kawai, ko baka yi niyya ba ya ɗauke su. Saboda yanzu akan ka wanne ne tahiyya ba? Yace yin su ya ɗauke wayancan gaba ɗaya tunda akwai niyyar kai dama ce ba ta samu ba. Yace ko Allah zai baka kai ladan kai. Allah ya sa mun dace. Mutum ne ya saba yin shafa'i da wuturi sai ya makara, ya zai har alfiji ya fito kenan? To shikenan idan sai ya salla, sai ya rakace da fajir ɗinsa, ya salla asbahinsa. Idan rana ta fito, abin da ya saba yi sai ya biya a bayan fitowar rana, qiyamul layl ɗinsa. Idan yanzu kaga ya saba raka'a shafa'i da wuturinsa raka'a uku ne, yanzu sai huɗu. Idan ya saba raka'a biyar ne, yanzu sai yayi shida. Ana ƙara raka'a ɗaya idan babu wuturi da rana, babu wuturi a rana, wuturi da daddare ake yin ta. Da haka amma qiyamul layl da kai din, da ka saba yi din, ai shafa'i da wuturin ma qiyamul layl ne ai. Duk sallar da ake yin ta bayan sallar isha sun ta qiyamul layl. Da haka wannan qiyamul layl da ka saba yi din ita kake biya a lokacin walaha. Da haka ana biya sosai bayan sallar, amma sai rana ta fito ake biya. Wasalloli Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karanta surori? Okay. Wasu surori Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantawa da daddare lokacin kwanciya ko kuma qiyamul layl? To a qiyamul layl dai mun karanta a baya Annabi yana karanta Baqara, Ali Imrana, Nisa'i, yana karanta har ma idama. In zaka iya to sai mu ce Allah ya ba da sa'a. Mu din mun ba da gari yayi. Idan zai kwanta bacci, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta Suratul Mulk, wanda yake cewa dukkan mutumin da yake karanta Suratul Mulk a lokacin da ya je kwanciya, Allah zai amintar da shi daga azabar kabari. Allah zai amintar da kai daga azabar kabari. Sannan na daga cikin hikimar karanta ta in za ka yi bacci tana jawo arziki. Sababin samun arziki ne. Da haka za ka dinga samun kuɗi da yawa da yawa. Eh fa. Sannan tana kariya ƙwarai da gaske, tana ba da kariya daga sharrin aljanu. Idan kana irin mafarkai marasa kyau, ana binka a guje, ana waye, ana in dai kana kan Suratul Mulk, Allah zai tsarka da wannan mafarkan. Dan akwai inda Allah yake cewa mene rujuman lishayatin wa atanna lahum azabas sa'ir. Da haka wannan aya tana aya na daga cikin ayoyin da ake amfani da su wajen samun kariya daga sharrin shidanu. Da karanta ta da daddare da matuƙar fa'ida ƙwarai da gaske. Sannan malamai suka ce akwai wani hikima da yasa aka ce kullum ka karanta ta. Mulk ba gaba ɗaya cikin ta darasi take koyar da kai. Gaba ɗaya ta kuma darasin nan ana so ya zama to shi darasin ƙarshe da ka samu kamun ka kwanta dan mutuwa za ka yi. Tabarakallazi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqal mauta, wanda zaka yi yanzu. Allah ya tawaffal anfusa hina wallati lam tamut. To wannan baccin da zaka yi, alladhi khalaqal maut, Allah ne halicci wannan, ya halicci wannan mutuwar da zaka yi ta baccin yanzu. Kaga an koya wannan darasi a cikin ta yi. Wal hayata, in ka tashi gobe da safan ma to Allah ne halicci wannan rayuwa ta gobe da safan. Hikimar liyabluwakum ta'liliya, an yi muku, an ba ku wannan, an halitta muku wannan mutuwar ne da kuke yi yanzu ta bacci. An halitta muku wannan rayuwar ne domin ya jarrabe ku ya gani waye zai wa Allah aiki mai kyau. Idan a yininka baka yi aiki mai kyau ba to hikima shine yanzu ka kwanta ka tuba.
Yasa sai na Umar kamin ya kwanta kullun sai ya tuba, sai ya tuna me na sawa Allah, me na Allah mara kyau, sai ya tuba, sai ya kwanta. Kaga yanzu wannan jarrabawar in gane ayyukum ahsanu amala, wa yafi aiki mai kyau, an baka dama ne ka tuba. Shi yasa ake so kana gane me kake faɗa. A cikin ta akwai nuna izza da buwayar Allah. A amintum man fis sama'i an yaksifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur, am amintum man fis sama'i an yursila alaykum hasiban fasata'lamuna kayfa nadhir. Da haka akwai wannan nuna maka buwaya da izzar Allah. Kai gashi kwasa za ka kwanta a cire ranka baka ma san inda kake ba, to akwai mai cikakken iko, mai cikakken mulki yana sama. Da haka sura ce da ke cike da darussa ƙwarai da gaske wanda za ka kwanta ana so ka dinga tunatar da su. Sannan annabi na karanta qul ya ayyuhal kafirun, ya ce dukkan mutumin da ya karanta suratul kafirun a lokacin da zai kwanta, manzo Allah ya ce in dai ya karanta ta, to Allah masarki zai tsare shi daga kafirci, daga yi wa Allah masarki kafirci. In dai ya karanta ta ka mutu ba, a wannan kwance ka karanta qul ya ayyuhal kafirun ka kwanta ka mutu, to Allah sarki a ranar kawon ku clean daga shirka, kawon ku clean daga kafirci. In ka mutu a wannan, ka mutu mai cikakken imani da Allah. Sannan akwai ikhlas, falak, nas, akwai ayatul kursi, akwai amana rasul da mazala ya ce idan ka karanta su a lokacin da za ka kwanta sun isan maka. Wasu malamai suka ce sun isan maka daga dukkan wata addu'a, wasu suka ce sun isan maka daga qiyamul layl ma ba sai kai ba, sun isan maka. Fahimta ce dai ta malamai tana da faɗi. Al-Qurtubi ya kawo su dogaye a cikin tafsirin sa, ƙarƙashin tafsirin suratul Baqara ita wannan aya. Sannan haka na a cikin al-Mufhim bima shakala min kitab Musa Abdul Abbas al-Qurtubi shi ma ya wannan magana. Da haka daga cikin ayoyin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke karanta idan zai kwanta. Sannan ita kursi ana tofa ta a jiki, ana tofa ta har iskar ta aka shafa a jiki. A falak da nas ita ma ana shafa a jiki. Kabbara lokacin dagowa daga tahiya zuwa raka'a na uku.
Na saba akan
Okay, shin yana buƙatan ɗaga hannu? To kabbara lokacin dagowa daga tahiya, na gama tahiya zan miƙe zuwa raka'a ta uku. Eh, ana ɗaga hannu. A lokacin dauran ma ina faɗa, kana da zaɓi biyu. Ko ka ɗaga hannunka a lokacin a zaunan, in ka miƙe ba sai ka ɗaga hannu ba, ko a girji za ka ɗaura hannu. Ko kuma ka miƙe sai ka miƙe ka ɗaga hannun sai ka ɗaura a girji. Zaɓin guda biyu na faɗa. Kowanne ka kai ya wadatar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana dukkan su biyu.
Ko zaɓi ne?
Na'am?
Ko zaɓi ne?
Me?
Wannan daga
Sunna ne mai ƙarfi, ba wa sunna haddu sabin sunna ne. Wanda daga cikin tabi'ai yake cewa li kulli shay'in zina. Kowane abu da ka sani a duniya akwai abin da yake masa kawa, akwai abin da idan masa aka yi sai a ga an yi kwalliya an yi gaye. Yanzu kaga namiji sai a ce ya sa fula, ya sa a farangi, ya sa wando da riga iri ɗaya. Idan mawadaci ne ya sa gogul, ya sa agogo, an gane ai. Idan mace ce ta sa jambaki, ta sa hoda, ta sa waye, kowane abu da irin kwalliyar da Allah ya tsara ku yake cewa wazinatu salati at-takbir min kulli khafdin wa raf'in. Ita kuma sallah kwalliyarta shine duk wani dagowa, duk wani sunkuyo to aga kana kabbara, kana kabbara. Yace wannan ita ce kwalliya da kawar sallah da adanta. Har yake cewa kowane kabbara ila da 10. Malamai suka kalubalance shi, me yasa zaka ce kowace kabbara da 10? Yace amma kun yadda kabbara din shi daga hannun annabi yayi? Aka ce annabi yayi. Yace to ai hasana ce. Allah kuma ya ce al-asharatu bi kulli al-asharatu al-hasanatu ya shirya misaliha. In dai kun yadda annabi yayi to hasana ce. An yadda annabi ya daga ba? Ba faɗin Allah ba daga hannun. An yadda annabi ya daga, eh, to duk abin da annabi ya hasana ne. To ita kuma alhasanatu biya shi da amsaliha, duk hasana da 10 ce. To da aka daga hannu ko daga hannu da goma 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 ne. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin